شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki, mahalicci, maƙagin komai da kowa, mai yin yadda ya so kuma yake hukunta yadda ya so a cikin abin da ya halitta. Tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen halittan Allah gaba ɗaya, annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ya faru ga dukkan iyalansa da sahabbansa ba tare da ware kowace ko kowanne daga cikinsu ba. Hakanan kuma tsira da amincin su kai zuwa ga dukkan bayan Allah da suka bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan yau insha Allahu za mu tashi daga kan aya ta 4 na wannan sura mai albarka, Suratul Hadid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم، والله بما تعملون بصير.
A can baya a cikin Suratul Fussilat, aya ta 9 zuwa ta 12, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani wadda za mu kira shi da bayani irin na dalla-dalla. Ya yi bayani cewa ya halitta ƙasar nan da muke kai da abin da ke cikinta da komai da komai, ita ƙasar kanta ya halicce ta cikin kwana 2. Sannan ya halitta abubuwan da ke cikin ƙasan, su ƙoramunta da teku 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 da sauransu da wasu, ya tsara abin da za ta fitar na abinci, ya tsara alkhairin da ke zai shige ta yake cikinta, ya tsara ma'adananta, ya saka wancan, ya saka wancan, irin abin da magina ko kuma masu aikin gini da sauransu sukan ce finishing. Ubangiji ya yi ma duniyar da muke ciki da kuma ƙasar da duk ke kewayenta finishing, shi ma cikin kwana 2. Sai ya haɗa ya ce ya yi wannan cikin kwana 4, wato da halittan ƙasan da kuma yin finishin ɗin abubuwan da duk ƙasar take buƙata da wata alkhairin da za ta fitar, duka ya tattala su kafin amfanin ta ya zo. Bayan ya gama wannan, ya ce sannan ya juya ya koma zuwa ga sama, ya je ita kuma sammai gaba ɗaya ya fitar da su suma cikin kwana 2. In ka haɗa lissafi kenan za a samu kwana 6 wadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitta sammai da ƙasa gaba ɗaya. To wayannan kwanaki 6, malamai sun yi maganganu mabambanta game da yaya kasuwan kwana 6 suke. A nan wannan aya ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fara da cewa huwallazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah shine wanda ya halitta sammai da ƙasa gaba ɗaya a cikin kwana 6. Malamai sun yi bayani, wasu suka ce kwanakin nan 6 da ake nufi kwanaki ne irin 6 wanda muka sani. Aka ce ya fara daga ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ya kammala a ranar Juma'a. To, malamai sun yi bayanai kamar yadda muka faɗa mabambanta game da wannan. Wasu suka ce kwanakin nan ana nufin irin kwanaki da muka sani ne, tunda Ubangiji subhanahu wata'ala da mu yake magana ya kuma ce kwana 6. Wasu kuma suka ce a'a, ba kwana 6 ne irin waɗanda muka sani ba, kwana 6 ne irin na Ubangiji maɗaukaki. Domin menene, yaya aka gane lissafin kwanaki ɗin irin namu? Ai a lokacin ma ai ita kanta duniyan ba a halicce ta ba, ba a halitta rana da za ta kewaye ta ba, take juyawa har ɗan adam ke yin lissafin cewa an yi ni.
To irin wannan lissafin bai riga ya samu ba a wancan lokaci, ballantana a ce an yi lissafi da shi. Kuma suka ce Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa ya faɗi abin da kwana yake nufi a wurinsa ko kuma yini yake a wurinsa. Ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini guda ɗaya a wurin Ubangiji, in Allah subhanahu wata'ala ya ce yini a irin nasa yinin, to kaman shekara 1000 ne wanda ku kuke lissaftawa irin naku lissafin. To wala Allah Ubangiji ya ɗauki irin wannan tsawon lokaci ne, irin lissafi irin nasa, ya samar da waɗannan abubuwa. To koma a wani irin lissafi ne Ubangiji ya samar da ƙasai da sama gaba ɗaya, ko a kwana 6 ne irin lissafi irin namu, ko a shekara kenan 6,000 irin lissafi irin namu, to duka dai iko ne nasa, kuma gagararren aiki ne da babu wadda zai iya yi, tun da babu wadda zai iya koda fuffuken sauro, ballantana ya halitta ƙasa. Kuma da a ce Ubangiji ya ga dama, da ba zai yi haka ya ɗauki kwana har 6 ko da irin lissafinmu ko irin lissafinsa a ce an ɗauki kwana 6 ana halitta sammai da ƙasa ba, da sai ya ce masu kun, sai su zama kun, domin haka yake yin al'amarinsa. Amma a haka sai ya ɗibi ko ya yanki kwanaki ya gudanar da wannan aiki a ciki. Wannan kuma aka ce ya yi ne domin ya ƙara tarbiyyantar da mu bayinsa da zai halitta nan gaba, cewa mu riƙa ɗauka don mu samu wani baiwa ko mu samu wata hikima cikin yin haka, mu riƙa ɗaukan ayyuka muna bin su mataki-mataki, muna bin su bisa tsari, muna yin su yadda ya kamata. Mu kare kanmu daga shiga yin gaggawa da kuma yin abubuwa har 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 haka. Duk da cewa shi Ubangiji da ya ce kun ɗin nan komai zai faru, komai zai kasance ba tare da an samu akasi ko da guda ɗaya ba. Koma dai menene, Ubangiji haka ya zaɓi abinsa, dama shi ne yake yin yadda ya so, a yadda ya so, lokacin da ya so, babu kuma wadda ya hana shi yin yadda yake so. Sun mastawa alal arsh. To bayan ya halitta ƙasa, ya halitta sammai cikin waɗannan kwanaki 6, sai ya daidaita akan al'arshi. Ubangiji da kansa yake faɗi a cikin Alƙur'ani cewa shi Ar-Rahmanu alal arshi stawa, shi ya daidaita ne akan al'arshi. Amma abin mamaki sai ga wannan mas'ala ta zama abin da ake ta takaddama ko ake tattaunawa tsakanin mutane. Sai gashi ta zama mas'ala da ake sa'insa tsakanin malamai akan cewa shin Ubangiji yana ina ne. Ubangiji ya faɗi cewa shi ya daidaita akan al'arshi. Yaya ya daidaita nan baka sani ba, shi kaɗai ya san daidaitar da ya yi. Wannan shine abin da magabata na ƙwarai, magabatan kirki suka riƙa faɗi, kuma shi suka tafi a kai, akwai akan shi sahabbai suka tafi, akan shi waɗanda suke biye da shi waɗanda suke biye da su suka tafi. Kuma da kake jayayya kake cewa a'a Ubangiji wancan Ubangiji ne, wancan abin Ubangiji ne, ko a Ubangiji yana ko ina da zatinsa, ko yana ko ina da yadda yake, wannan bayanin kai menene zai amfane ka da shi a dalilin yin faɗin irin wannan bayani? Ka faɗi abin da Ubangiji ya faɗa game da kansa, sai ka zauna lafiya. Ki faɗi abin da Ubangiji ya faɗa game da kansa. Ubangiji ya yi bayani a cikin Alƙur'ani wuri ɗai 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 wuri 7 yana cewa yana kan al'arshi, ya daidaita akan al'arshi. In ka faɗi wannan ka zauna lafiya. Yana nan ya ce al'amari abubuwa suna tafiya zuwa gare shi, suna zuwa suna dawowa. Yudabbiru al'amru minas sama. Allah Ubangiji ya ce yana juya abubuwa daga sama. Kaga kenan ka ce a Ubangiji ba a sama yake ba, Ubangiji yana kaza. To shi a cikin Alƙur'ani ya ce maka yana sama. Ba ma a ɗauki maganan hadisi a ce ana takaddama game da inganci ko ruwayan hadisi da aka ce an manzan Allah ya tambayi wani ya ce ina Allah, ta ce Allah yana sama. Ya ce eh mumina ce a yanta ta. Aka zo ana ta takaddama game da hadisin. To Ubangiji da kansa ya ce yudabbirul amr, yana juya al'amari minas sama'i daga sama, ila al'ardi zuwa ga duniya, zuwa ga ƙasa. Thumma ya'ruju ilaihi, sannan abubuwa su tashi su tafi zuwa gare shi, al'amura report da sauransu su tashi su tafi a gare shi cikin yini wanda yake fi yawmin kana miqdaruhu alfa sana, wadda kwatankwacin shi ma lissafinsa Ubangiji ya ƙara cewa misalinsa kamar shekara 1000 ne min mata uddun wadda kuke lissaftawa.
Kada mu manta ga wata aya can wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Su kuma zubbin ko kuma yanayin tafiyan mala'iku da Allah suke yi, mala'ikun Allah da mala'ika Jibrilu shine ruhu. Allah ya ce sukan tashi su tafi zuwa gare shi su isar da sako ko kuma ya ake su yini guda suke ɗauka cir daga nan su isa zuwa wurinsa. Ya ce fi yaumin, irin tafiyar da suke yi saboda nisa da saurin tafiyar da suke mai kama da walƙiya. Kana miqdaruhu 50 alf sana, wanda mu a irin lissafinmu na mutane shekara 50,000 ne. Cikin yini guda suna tafiyan shekara 50,000 ne, wadda in kai da ni za mu yi ko a me muka shiga kowace irin na'ura sai mun yi shekara 50,000 muna tafiya, to su sukan yi shi cikin yini guda, su mala'iku su tafi zuwa gare shi. To menene abin jayayya da za a zauna ana ta jayayya, ana taƙaddama, ana ci a Ubangiji yana nan, yana nan baya nan, yana can baya can? Me ya shafe ka? Ka riƙe imani da abin da Ubangiji ya ce maka ka yi, ka zauna lafiya. Menene amfanin irin wannan tataɓurzan da ake yi? Menene ribansa a wurinka da har zai zama abin tada fitina? Abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani ka faɗe shi ka zauna lafiya, ka kuma yadda in ka cika mumini ko kuma in ka cika mai imani da Allah subhanahu wata'ala. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, Ubangiji ya san abin da ke sauka yake shiga a cikin ƙasa. Duk abin da zai shigo ƙasa ko ya sauka ƙasa ko ya taɓa duniya ko ya taɓa ƙasa, Ubangiji ya sani da iliminsa. Kaga bai ce a gaban shi ko ya so sai ya so, komi yana kusa da Ubangiji, shi ke cewa a yi, shi ya kaddara duk wa'annan abubuwa su faru. Wa ma yakhruju minha, da kuma duk abin da zai fita daga ƙasa na daga hatsi da aka shuka da amfani da aka shuka. Shin buhu nawa za a yi na masara a wannan shekaran? Buhu nawa za a yi na shekara 1000 da suka wuce? Buhu nawa za a yi in wasu shekaru miliyan za su zo, ko shekara 10 ko 1000 ne Allah ya kaddara duniya za ta zo? Kowace shekara Allah ya riga ya yi lissafi nawa ne ruwa, adadin ruwa da ya sauka, lita nawa ne na ruwa ya sauka daga sama, Ubangiji ya riga ya san wannan. Lita nawa ne mutane za su ja a bohol, masu rijiya lita nawa za su ja, wuri kaza lita nawa za su yi amfani da shi, duka Ubangiji ya riga ya lissafta wannan, ya san da shi. Wa ma yanzilu minas sama, da ma duk abin da ke sauka a sama kamar yadda bayani ya faɗa, na daga azaba, na daga rahama, na daga duk wani abu. Ma'ana in Allah ya kaddara azaba ya sauka, za a azabtar da wasu mutane, ko wata musiba za ta sauka daga sama ta faɗa wa mutane, ko wani alkhairi na rahama, ko wani arziki, ko ruwan sama da sauransu ya shiga, duk Ubangiji subhanahu wata'ala ya sani. Wa ma ya'ruju fiha, da ma abin da ke ratsawa ya wuce ta sararin samaniyan, tafiyan mala'iku da zirga-zirgan da mala'iku suke yi, da kaiwa da komo wanda suke yi, da ayyukan bayi da ake ɗauka ana wucewa Allah subhanahu wata'ala da shi, da ayyuka da ake yi na alkhairi ko na sharri waɗanda ake wucewa ake kaiwa Ubangiji subhanahu wata'ala duka. Wa huwa ma'akum, Allah ya ce yana tare da ku da iliminsa. Haka Imamu Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala yi bayani, ya ce Ubangiji na tare da kowa ne da iliminsa. Masana malamai magabata waɗanda yake sun san abin da Allah ya saukar sun faɗa sun yi bayani. To menene namu na tsayawa a ta jayayya ba tare da wata hujja ba? Babu wani dalili ka tsaya kana jayayya da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna maka keke da keke, gashi ya nuna maka bayani dalla dalla, amma ka tsaya saboda kana son sai ka yi wasa da Allah. Kuna son sai an yi wasa da Allah, sai an mai da Allah abin wasa, sai an mai da Allah abokin wasa. To Allah Ubangiji ba abokin wasa ba ne. Ubangiji ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai. Ubangiji ya ce wa huwa ma'akum, yana tare da ku, aina ma kuntum, a duk inda kuke. Da mene? Tare da shi kansa zatinsa, koko da yaya? Ya ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah duk abin da kuke yana kallon ku. Ma abin mamaki sai ka ji wani ma sai a nuna wani abu sai a ce wannan Allah ne, sai a nuna wani abin shi ma sai a ce Allah ne. Dan uwanmu musulmi, wallahi mu shiga taitayin mu, wallahi Allah ba abokin wasan mu ba ne. Iyayenmu da kakanninmu ba su yi ma Allah irin wannan titsan ba, ba su yi ma Allah irin wannan shishigin ba. Ta yaya za a yi a ce a zamaninmu ake gudanar da wasu abubuwa da kafircin da kafirai ma ba su yi ba? Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya kare mu. Na'am.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Lahul mulku, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maimaita abin da ya faɗa a aya ta biyu ta wannan sura domin ƙarfafawa, domin jaddadawa, domin kuma tunatarwa. Ka sani cewa mulkin sammai wal ardi da ƙasa gaba ɗaya fa na Ubangiji ne. Babu wadda Ubangiji ya yi tarayya da shi a cikin halitta ko samar da sammai. Babu wadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haɗa joint venture da shi a wurin yin ƙasa. Babu wadda Ubangiji ya nemi shawararsa akan yaya ƙasa ya kamata ta kasance ko wasu irin ma'adanai ya kamata mu saka a cikin ƙasa. Ubangiji shi ya ƙirƙiri abinsa shi kaɗai, bai shawara da kowa ba, ya sanya su a cikin ƙasa, ya ƙirƙiri ƙasan, ya halitta ta, ya ƙirƙiri sammai a yadda suke, ya tsara su, da taurari da ke ciki ya zuba su, rana, wata da duk wani abu da kake gani da wanda baka iya gani, ya ƙera su, ya samar da su, ya halitta su ba tare da taimako daga wurin kowa ba. Yana jaddada maka kayan shi ne, nashi ne. In kuma akwai wanda yake ganin nashi ne, to Ubangiji na ta maimaita nashi ne, ya fito ya ce shi ma nashi ne. In ya so sai ya faɗi dalili ko kuma ya faɗi yadda aka yi sammai ko ƙasa ta zama tasa. Babu, na Ubangiji ne. Saboda haka ka ji tsoronsa, mu ji tsoronsa, mu yi iyakar iyawa mu bauta masa. Shine abin da Ubangiji ke ƙoƙarin ya hankaltar da mu. In ba gata ba mutane da aljanu, shin akwai wani abu da Ubangiji ya tsaya yana masa bayani, yana ƙoƙarin sai sun fahimci cewa lallai ya kamata su bauta mashi, su masa biyayya? Gaskiya Ubangiji na son mu, kuma son ba ɗan ƙanƙani ba. Shi yasa in Ubangiji ya kama wanda ya ƙi bin maganansa, ya ƙi sauraron duka waɗannan abubuwa da Allah ke nunawa, ya kama shi ya jefa shi a gidan wuta, ya ƙona shi, to bai kamata ma ko ai tunanin me yasa aka ƙona wannan ba. Wa ilallahi turja'ul umur, kuma komai gaba ɗaya, dukkan abubuwa, al'amura gaba ɗaya a wurin Allah za su koma, zuwa ga Allah za su koma. Babu wani abu da za a ce in ya tashi daga nan zai fice, zai bar sasannin sammai ko ƙasa. Babu. Saboda ai duka wani haraba ne na Ubangiji, kuma haraba na Ubangijin da ya san komai, babu abin da yake wucewa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Haka Allah ya faɗa. Babu wani abu da ke faruwa ya san da shi, babu wata ganye, wani ganye, babu wani ganye da ke sauka daga bishiyansa ya taɓa ƙasa face Ubangiji ya san sa. Babu ɗanye, babu busasshe na ƙwaya da aka saka a cikin ƙasa, Ubangiji ya san su. Masani ne game da komai, to duk kayansu ne, to ina zaka gudu? Komi zuwa gare shi yake komawa. To kai menene naka a ciki? Kana mu'amala a ciki, kai an halicce ka, Allah nan ya halicce ka, kana mu'amala cikin da'iran inda Ubangiji ya halitta. To ina kake da ba za ka bi Allah ba? Wace riba ce gare ka ya kai dan uwa musulmi da ba za ka dage gurin bin Allah ba? Ka samu ka zauna lafiya, ka bi Allah ka zauna lafiya.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Yulijin laila fin nahari, Ubangiji shine wanda ke shigar da dare a cikin rana. Ku ga wani baiwa irin nasa, yana nuna maka in baka taɓa lura ba, kai mamaki shin yaya hakan ke kasancewa. Irin wannan yana faruwa da kansa ne? Ana cikin rana sai ka ga dare ya shigo, ana cikin dare sai ka ga rana ta bullo a hankali, ta sunnano, ta yi wani irin saƙe ta shigo. Ana cikin rana katsakam kawai sai ka ga dare yana wani irin sunnane, yana bi a hankali a hankali a hankali yana shigowa. To irin wannan shigarwan kana zaton suna iya yi da kansu ne? Ba sa iya yi da kansu. Tsarin yadda ya tsara ne, yanayin tafiyan yadda ya shirya tafiyan ne, yanayin yadda ya kintata ya tsara abin shi, ya haska abin shi, Ubangiji subhanahu wata'ala kenan. Sai ka ga rana tana, ana cikin rana sai ka ga dare yayi, sai ana cikin dare sai ka ga wayulijin nahara fil laili, sai kuma ya shigar da rana a cikin dare. A irin haka sai ka ga akwai bambancin tsakanin lokacin wannan gari da wancan gari. Saboda iko irin na Allah, sai Allah bai kaddara ma lokutan ba su riƙa zama iri ɗaya a cikin duniya gaba ɗaya. Sai Ubangiji ya bambance wannan garin da wancan garin, ya bambance wannan ƙasar da wancan ƙasar.
Misali yanzu a ƙasa ɗaya kamar Amurka, sai ka ga suna da lokuta mabambanta, wancan jihan lokacinta daban, wancan jihan lokacinta daban, tunda suna da jihohi 50 ne ɗika ɗika. Akwai jihar da tafi Najeriya girma gaba ɗaya, jiha guda ɗaya. To a irin haka kuma sai ka ga tsakanin wancan ƙasan da wancan ƙasan akwai bambanci. Alal misali, mu da muke magana daga Najeriya nan, mutanen Saudiya sun riga suna gaban mu yanzu da awa 2. Duk lokacin da aka ce ƙarfe 2 ne a nan ko ƙarfe 3, to aka ƙara awa 2 a gaba, shine lokacin da ake a Saudiya. Da ka tafi China kuma, to mutanen China yanzu suna gaban mu kuma yanzu da awa 7. Ma'ana in muna ƙarfe 12n dare, tsakiyar dare, mutanen China suna ƙarfe 7 na safe ne su. Wani iko kenan na Allah. Sai ka ga lokaci na shiga, wa'ancan sai su fara shiga, wa'ancan sai su zo su ma sai su shiga, wa'ancan sai su zo sai su shiga. Mutanen China suna gaban mutanen Amurka da awa 12. Mutanen China suke iya fara shiga lokaci kafin mutanen Amurka su zo su shiga. Duka wannan Ubangiji ne ke tsara shi. Sai kaga kuma in ya ga dama sai ya saba, ya ce a wuri kaza ba haka yake so ba. Misali kamar ai an saba da namiji sai ya sadu da mace ake haihuwa, amma sai ya ce Annabi Isa a haife shi babu uba, sai ya kaddara Hawwa ita kuma a samar da ita babu uwa. To haka nan kuma a duniyan nan akwai garuruwan da yadda suka ga dare haka suke ganin rana, rana ce katsahan, ba za su ga dare ba, ba wani canji. Akwai garuruwan da su kuma in suka shiga ta juya suka shiga dare, sai su satuttuka ko su ɗauki tsawon lokaci ba su ga alaman fitowar rana ba, kuma haka suke gudanar da rayuwarsu. Wannan sai Allah. Saboda haka hikima ce ya shigar da dare cikin rana, ya shigar da rana cikin dare. Akwai wanda ke iya yin irin wannan? Babu. Wannan iko ne Ubangiji ke ƙara nuna maka, ka yadda da shi, ka ji tsoronsa, ka yi taka tsantsan da al'amarinsa, ba abokin wasanka ba ne. Wa huwa alimun, kuma shi Ubangiji alimun, masani ne, bi zati sudur, da abin da ke ɓoye a cikin zuciya. Duk abin da zuciya ta ɓoye na ka faɗi gaskiya baka faɗi gaskiya ba, ka yi imani da Allah da gaske ko baka yi imani da Allah da gaske ba, to Ubangiji subhanahu wata'ala masani ne game da abin da zukata suke ɓoyewa, game da ita abin da zuciya ta ɓoye.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Aminu billahi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to ku yi imani da Allah. Ku saurari da abubuwan da aka faɗa muku a baya na izza da iko da ƙarfi irin na Ubangiji, da mulki da mallaka irin nasa. To ku lura, ku sa wannan a cikin zuciyarku, ku hararo girman Ubangiji, duk da a zahiri ba ku taɓa ganinsa ba, ba kuma za ku gan shi ba sai in abin da Allah ya kaddara. To ku duba, ku yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anfiqu, to Allah dama yana son ya kira ne, ya kawo maka, ya nuna maka girman shi. To ga abin da yake son a yi, ku ciyar mimma ja'alakum mustakhlifina fi, da abin da Allah ya ɗaura ku a kai, ya ce ku kula da shi. Dukiyar da ke hannunka da abin da kake juyawa da ilimin da kake da shi da kake neman abinci ba naka ba ne. Allah ne ya baka ruku, Allah ya ɗaura ka, shine mustakhlifina fihi. Allah ya ɗaura ku, ya ɗaura ku akai ku riƙi. Babu wani abu da ka mallaka wanda yake kai ne kai dubara ko kai wayo. Allah ne da kanshi yake ɗaura ka akan sanadi. Sai kaga ka je ka yi aiki ka samu kuɗi, sai kaga ka je ka yi harka ka samu kuɗi, sai kaga kana gari mai nisa, sai kaga wani ya kira ka zuwa wani gari can mai nisan gaske ya baka aiki ya biya ka kuɗi. Alhalin ba mamaki ƙasa da mita 3 ko ƙasa da mita 5 ko ƙasa da wani tafiyar da bai taka karya karya ba, a cikin garin su kila akwai wanda ya fi ka iya wannan aikin. Dan Ubangiji ya yi nufin ya biya ka ko ya baka wannan kuɗin. Duk sana'an da kake yi, in ka lura sai ka ga in tsarin ƙarfi ne baka fi wani ƙarfi ba. Inda ƙarfi ake zuwa a samu, wallahi ba ka da ƙarfin da zaka je ka samu wasu kuɗaɗen da kake da su. Wani ya dawo da tuni ko labarin hanyar ma ba za ka ji ba, wani ya je ya karɓo su, wani ya je ya samo su. To amma da yake Ubangiji shine yake bayarwa, ya dai sanya sanadi ne ka fita ka nema. Saboda haka ka buɗe baki har ka riƙa cewa wai kai dabaran ka ne ya baka ko ilimin da kai Ya sa ka samu abu kaza, to kana neman ka kauce ma hanyar Allah. Haka ɗan ƙaru ne yayi, cewa yake inna ma utituhu ala ilmin indi, ai ilimin da nake da shi ne yasa Allah ya min arziki na samu wadata. Ba wai ba kada Allah ke azurtawa, amma dai da to shine abin da mutanen mu suke yi. Ai da ba din kayi digirin nan ba da ka shiga uku, da ka shiga cikin talauci. To mutum nawa ne waɗanda ba su digirin ba suke ɗaukan waɗanda suke digirin suke musu leburanci ko suke musu kwadugo? Ko kuma a'a, da baka samu ka je ka karanta wannan haya Islamic din ba da ka gama yawo. Mutum nawa ne waɗanda ba haya Islamic din ba a zaure suka yi karatu kuma suna nan su ne suke gaba, suke guda, suke shugabantin al'umma ko kuma suke karantar da al'umma. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gabatar da jagoranci ne da shugabancin shi ga wanda ya so, yana ba da wadatarsa ne ga wanda ya so. Ba ƙwarewanka ba ne, ba iyawanka ba ne. Akwai wanda yake almubazzari ne na ƙarshe, amma Ubangiji ya ƙi ƙara da kuɗin nasa, kula kullum kashewa yake na fitan arziki. Akwai wanda kuma kullum tattali yake yi, Ubangiji ya ƙi tara masa dukiyan. Sai kuma ka ce mene? Allah ya baka ajiya ne, duk abin da ke hannunka babu wani dabara, babu wani tsimi naka a ciki. Allah ya ga dama ne ya baka ajiya, ya baka ne ka juya a ciki. To shi yasa Allah ya ce to ku ciyar daga ciki, kayansa ne, ya bada umarni ya ce ka ciyar. In baka ciyar ba ya zo ya kama ka ya tuhume ka, me yasa baka ciyar ba, me zaka ce mashi? Naka ne? Fallazina amanu minkum, Allah ya ce to kaga waɗanda suka yi imani daga cikinku, suka duba girman Allah, suka duba abubuwan da aka fara faɗa, aka fara gabatar musu da girman Allah, to suka lura da wannan, suka kuma amince, suka ga girman Allah, suka ɗauka daga cikin dukiyar Allah da ke hannunsu, suka yi aikin Allah. Wa anfaqu, kuma suka ciyar, suka duba girman Allah, suka yi imani, suka ciyar, lahum ajrun kabir, to suna da lada mai girman gaske. Ubangiji da kanshi ya ce zai ba su lada, Ubangiji da kanshi ya ce ya yadda da al'amarinsu. Wannan abu ne mai muhimmancin gaske a duba irin yadda Ubangiji ya tsaro ya ɗauko magana, ya kuma yi umarni a je a ciyar. Amma a lura mu al'umman mu mun lalace, duk wani abu da aka ce gashi na harkan Allah ne ko kuma na Allah ne, to sai mutane a nan rowa ke tasowa. In al'amarin shagali ne ya tashi, yau kuɗin islamiyya sai ka ji an ce mutum ya biya kuɗin islamiyyan ɗansa, sai ya bar malaman islamiyya cikin tashin hankali da kunci da bala'i. Alhalin iyalin suke ciyarwa, su ma da sun watsar da kantar islamiyyar nan sai su tafi kasuwa su ma su kasa kaya, ko su ɗauki fiye wata su siyar a titi, ko su ɗauki kaya takalma a bakin hanya su sayar yadda kowa ke yi. Da sai su tafi wani malamin islamiyyan kila ba mamaki kai da kake tunanin kake kallon su a kaskance, ba mamaki Ubangiji ya masa bai wadda bai maka ba a cikin layin da kake ganin cewa Allah ya rufa maka asiri kake samu. In aka ce za a gina masallaci ko za a yi taimakon masallaci, kullum masallatanmu za ka gansu su ne a kaskance. In aka ce za a taimaki wani abu, za a je a yi da'awa a wani wuri, sai kaga ana ɗauko naira 10 10, naira 20 20. Amma da a ce an zo wurin kiɗa rawa ne ko an zo wani ajo, sai kaga mutum yana fitar da maƙudan kuɗi yana watsarwa yana miƙa wa shaiɗan. Duk wani abu da ya shafi harkan Allah, jama'a sai kaga suna baya baya wurin ciyarwa fi sabilillahi. Saboda haka jama'a, in kana son Allah ya soka, to abubuwan da suke na Allah yi ƙoƙari ka shige gaba ayi da kai, ka ƙarfafa wurin ƙarfafa aikin Allah da dukiyar da Ubangiji ya baka. In kai haka, to Ubangiji zai datar da kai, kuma Ubangiji zai amshe ka cikin waɗanda suka bi abin da ya ba su umarni a wannan ɓangare. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya kuma sa mu fi ƙarfin rowar zuciyar tamu.